Baya ga haka, aka zo mutanen Madina, su Abdullahi dan Abu Mu'ayth da makamantansu, suka je ƙasar Sham. Me suka gani, me suka gani? Suka dawo suka ziga mutanen Madina akan cewa sam ba za a kwaɓe mu bayar da aka yi wa Yazid. Abdullahi dan Umar ya ƙara ja musu kunne cewa wannan abu ba zai kai mu ga ya faɗa ne ido. Suka ce ina, ai su sun riga sun yi niyya. Yazid da rashin imani irin nashi shi ma ya aiko musu da sojoji marasa imani, suka zo suka halasta alfarman Madina. Kwana 3 suna kisa, suna yanka, suna shiga cikin gidaje, suna fyaɗe. Ibnu Kathirin ya ce sai da aka haifi ɗaya fi guda 1000 a Madina wanda suke ‘'ya'yan fyaɗe, wanda aka yi ‘'yan mata fyaɗe. Karanta Ibnu Kathir, ya ce sai suka fi ƙwaya 1000. Masallaci manzo Allah sai da aka sati ba sallah cikin shi saboda bala'in da suka kawo gari. Shine za a bi cewa shi sa Allah bai daga masa kafa ba daga wannan abu. Yazid bai ƙara wata 3 ba a duniya daga wannan ta'annatin da yawan haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An kashe sahabbai badariyawa da ƴaƴansu sun fi su 600 a wannan yaki. Aka yi ta'annatin da aka ga dama. Duk me ya jawo? Asali shine ƙoƙarin kauda zalunci ko da yake yi, amma ta hanyar da tafi wannan barna. Ko mun gani? To aka zo Muhammad ibn Hassan annafsu zakiya kenan, da shi da ɗan shi, ɗan uwan shi Ibrahim, suka zo su ma suka ta ƙayar baya ma Mansur. Mansur ya dinga neman su ruwa a jallo. Nafsu zakiya aka ce rijiya ya shiga guda, ya fi sati guda a cikin rijiyar, a cikin kogon rijiya. Duk yana cikin Ibn Kathir. Aka zo aka kama ɗan uwan shi da dangin shi da surukan shi wajen mutum 70, haka aka sa musu sasai, aka kora sai da ƙasa ana kora shanu tun daga Madina har Iraki. Aka je aka sa su a cikin gidajen yari wanda suka kamar kabari, babu windo, babu ƙofa, babu komai. Shi kuma daga baya da ya ji labarin abin ya fito, ya yi faɗa da mutanen Banu Abbas da suke Madina, ya ƙwace garin Madina. Dan uwan shi ya je ya ƙwace Kufa. Aka turo wani kwamanda ya zo, wani mara imani shi ma, Musa ibn Isa, ya zo shi kuma ya mai yankan rago a cikin garin Madina. Suka rataye gawar shi a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tafi da kan Iraki. To haka aka dinga irin wannan tada ƙayar baya, yau a tayar a yi kaza. Su kansu Banu Umayya, to kaga wannan duka tada ƙayar baya wanda bai kai labari ba. To hatta wanda ya kai labarin, irin wanda su Banu Abbas suka yi Banu Umayya, sai da aka yi kisa, aka yi kisa, har masu kisa mai da suka gaji. Domin ran da suka shiga Bagadaza, suka shiga garin Dimashq a watan Safar na shekara ta 1132, masu tarihi suka ba da labarin cewa sai a yanka mutane, a yanka mutane, sai an samu ruwa an zauna an huta, sannan za a ci gaba da yanka su. Kuma musulmai ne. Bayan sun gama yanka waɗanda suka tarar, suka zo suka fara tono na kabari, kaburburan su Mu'awiya, su wane ne, duk wasu kabarin masu riga sun tattake. Wanda suka same shi da jikin shi lafiya lau shine Hisham ɗan Abdul Malik. Suka ciro gawa, suka dinga dukan, suka dinga janta a ƙasa, suka rasa ma me za su yi mata. Kwana wajen 40 aka ana mata bulala, ana ce ta gawa, sannan suka ƙona, suka watsi da toka, wai da haka ne su huce haushi. To kaga ko da suka ci mulkin ana murna ɗaya sun kau da waɗanda ba a so ko, sai zama bala'in da suka dinga yi kuma ya fi na waɗancan da ba. To haka abin yake da. Da haka sai malaman musulunci suka zauna suka yi ta rubuce-rubuce da suka bayyana cewa babu tawaye a musulunci, domin musulunci addini ne na masalih da kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma. To tawaye kuma bai kawo wani mai da mutane bayan ki. Yanzu zai ƙasashe irin su Iraki, irin Libya, irin Syria da irin Egypt da ire-irensu, wanda suka yi ta yin wannan abu da aka shekara 7 baya, Arrabi'ul Arabi, wanda har a nan ƙasar ma saboda wauta irin ta mutanenmu wasu ma sun fara tunanin ya kamata a nan Najeriya ma a yi shi. To inda an yi shi, waye sai da ake yanzu? Waye san ina ake yanzu? Wataƙila wannan karatun da ba za mu haɗu shi ta yi da dama wannan ma ba ma duniya ko kuma ba ma ƙasa, kowa ya gudu.
Kana jin cewa su kansu waɗannan 'yan Boko Haram suna da abin da suke yi? Babu daɗi a ce kana ɗan adam da Allah ya yi ka madaniyun bi tabi'i, a civilized and socialized being, wanda ya kamata ka rayu cikin al'umma ɗan uwanka, ka yi interaction da su, ka aura su aura, ka siya su siya a wurinka, ka siyar, ka yi kaza, ka yi kaza, ka kwana ka tashi cikin al'umma. Amma ka koma daji, ka zama kamar ɗan guri kana daji. Kaga ka tashi daga asalin ɗabi'a ga ɗan adam. Su kansu ba su daga wannan abu saboda ya saba wa abin da Allah ya ce ɗan adam ne. Kaddara a ce yanzu a ce ka tashi da iyalanka da komai ka koma daji, ko kuma koda kana cikin mutane kana cikin tsoro ne, ba ka iya fitowa sai ka yi shigan mata, sai ka sa hijabi, ka goya wani yaro na ƙarya, wani ma wani lokaci yan bebi suke goyawa ƙatotuwa don a ɗauka mata ne, da haka suke shiga cikin mutane. Su duk waɗannan fitintunin jama'a, idan ka kalle su sai ka ga ba su haifar musulunci ko ba sai ci baya. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, zamanin Sayyidina Ali, saboda bala'in fitinar da ake ciki ba, musulmai ba su ma taɓa tunanin wani jihadi na waje. Shekara 6 babu wanda hankalin shi koma kan jihadi, babu wanda hankalin shi koma kan ƙoƙarin yaɗa addini, ba ta wannan ake, ana ta ƙoƙarin ne a kashe wuta cikin gida. To haka duk sanda musulmai suka zama suna rikici da junansu, wannan abin da zai faru gare su ke. Ya ga jama'a, mu ji tsoron Allah game da tada rikici a duk inda muke a matsayin wani musulmi, a masallatai, a ƙungiyoyi ne, a cikin wata harka ne, ko da abin nan ne, ƙungiyar adashi ce aka hana ta musulmai, ka ji tsoron Allah ka tada rikici a cikin. A ce ana sa adashi, wani ya sa, wani ya sa, a haɗa a ba wani, in wata yi a ba wani, ko ita ce, ka ji tsoron Allah ka tada rikici a wala na ce wata harka addini ko harkar siyasa ko tattali ko kuma wanda take da alaƙa da duka waɗannan wanda musulmai suke fa'idantuwa da ita. Wanda duk zai tada rikici a cikin wannan zai ɗauka wa kanshi zunubi, jama'a, ba ɗan ƙanƙani ba. Zai zo mana karatu da yawa akan wannan. Wannan kawai misali ne muke buga da kwala yake cewa falihada nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an qitalil a'immati idza kana fihim dhulm. Dan haka ne manzon Allah ya hana yaƙan shugabanni idan ya zama a cikin su akwai zalunci. Kuma ba ka rasa shugabanni da abin da za ka gan shi a matsayin zalunci. Domin hatta sayyidina Uthman sun zarge shi ne da abubuwan da suke ganin ba daidai ba ne. Yana kaza, yana kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ma'ana dole duk mutumin da aka ce mai shugaba sai ya yanke hukunce-hukuncen da wasu musulmi ko wasu mabiyan shi za su ga ba haka ya kamata. Za su ga ai su ba haka suke so, dole ne zai taɓa maka yadda kake so. Li'anna qitalahu fihi fasadun a'zamu min fasadi dhulmi. Saboda yaƙan su a cikin shi akwai ɓarnar da tafi ɓarnar da suke ciki. Wa ala hadha fama warada fi sahih al-Bukhari min hadith Ummi Salamah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala dhalika. Dan haka abin da ya zo na cikin hadisin Ummu Salama a cikin Sahih Bukhari cewa manzon Allah ya faɗa haka, laysa huwa mukhalifan lima tawatara anhu min annahu amara bil imsaki an al-qital fi fitna. Bai saba da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na umarni da ya zo mutawatiri akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a guji fitina ba, kar a yi faɗa a cikinta. Wa annahu ja'ala al-qa'ida fiha khayran min al-qa'id. Manzon Allah kuma ya ce wanda ke zaune a lokacin fitina ya fi wanda ya miƙe tsaye. Wal qa'imu khayran min al-mashi, wanda ya miƙe tsaye ya fi wanda ya tafi zuwa gun fitina. Wal mashi khayran min as-sa'i, wanda ya je kallo shi kuma ya fi alheri fiye da wanda ya ƙwazo wajen hura wutar fitina. Ma'ana ana fitina tsakanin musulmai da musulmai, wanda ya kwanta a gidan shi ya shiru to ya fi kowa alheri. Wanda ya tashi zaune ya leƙa to alherin shi ya ragu. Wanda ya fito ya tsaya kallo shi ma ya ƙara rage alherinsa. Wanda bayan kallo ya tafi tambayar labarin me ake ciki, shi ma alherin shi ya ragu. Ma'ana alherin yana ƙara raguwa da gwargwadon kusancin ka zuwa ga wannan fitina. Wanda bayan ya je kuma ya wani ƙwazo ta hanyar rura wutar fitina, ko da da kawo labari ne kawai, ko da ziga, ko da sharhi, ko da ta'aliki, ko kuma da ba da taimako na agajin dukiya ko ƙarfinsa ko mukaminsa, shi kuma ya kowa fitina. Shi sa al-Imam al-Ajurri a cikin kitabun shari'a ya rawaito asali daga wani cikin tabi'ai, aka zo aka bashi labarin cewa ga fa waɗannan azzalumai sojojin Muhallab suna ta kashe mutane, ba a ɗauki makami a je a yaƙe su ba, sai cewa kowa shi gidan shi kulle. Sai a shi gida kulle, ce ƙwarai kuwa.
Sai ya karanta musu faɗin Allah: wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Ci da mutane za su yi haƙuri da shugabanninsu masu zalunci, ce wallahi da sai Allah ya musu irin wannan taimakon da ya ma banu Isra'ila. Da banu Isra'ila suka yi haƙuri da Fir'auna, Allah ya musu maganin shi ba tare da an zubar da jini ko ƙwaya ba. Shi ne Allah yake musu wannan kirarin: al'amarin kalma ya cika ga banu Isra'ila da suka yi haƙuri, kuma Allah ya ce muka yi raga-raga da abin da Fir'auna yake da shi da jami'an shi. Amma inda sun ce za su yi fito na fito da shi ba, ƙarfi ne da shi, cewa ma yake shi Allah ne saboda tsabar zalunci, ya suka iya da shi. A hakan ma bi ake gida-gida ana ƙwace yayansu ana kashe. Amma da haka Allah ya ce su yi haƙuri. Shi Allah yake cewa da Allah minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Muka mai da su jagorori masu shiryawa da al'amarin da suka yi haƙuri. Ji ba abin da Fir'auna yake musu ba: nuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum. In an haifi yaro, da zarar an ce ɗan namiji ne, za a ƙwace shi a kashe. Amma da haka ba su ɗau makami suka ce bari su rama ba, sai suka yi haƙuri. To shi ne wannan hadisin da yake ishara a nan, hadisi ne mutawatir. Ya Imam Al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Nasa'i sun fitar da shi, haka Imam Al-Hakim da Baihaqi daga sahabbai da dama. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani shi ma ya fitar da shi, da Imam Ahmad ibn Hanbal. Abu Hurairah yana da riwaya, haka Abu Bakrata, haka Ibn Mas'ud, haka sahabi Abu Musa al-Ash'ari, haka Usman dan Affan, haka kuma Sa'ad dan Abi Waqqas da sahabbai da dama. Hadisi ne mutawatir akan cewa idan fitina ta tashi, wanda yake zaune ya fi wanda yake tsaye alkhairi, wanda yake tsaye ya fi wanda ya tafi, wanda ya tafi ya fi kaza kaza kaza, har zuwa dai wanda zai zama shi kuma yana cikin fitinan ne tsindim. To umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar na cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, da man qutila duna irdihi fa huwa shahid, shi yake ishara akan cewa abin da ya zo cikin hadisin Ummu Salama na cewa kar ka yadda a ƙwace maka dukiya, to ba ana nufin idan shugabanni za su ƙwace ta, ana nufin idan barayi ne ko ƴan fashi. Zai zo mana magana akan ta dalla a gaba kaɗan. A irin haka, idan shugaba ya ƙwace dukiyarka, ko ya rusa ma gida, ko ya ƙwace wani fili naka, ko ya ƙwace mukaminka ko masallacinka, to abin da ya kamata ka yi shine kai haƙuri. Shine sunna. Kuma gane da kyau jama'a, shine sunna, sai kai haƙuri. Dan ka ce zaka tada fitina a lokacin, za a shiga cikin fitina da tafi wanda ake ciki. Yanzu kalla ga misali waɗannan da suka tada Boko Haram, muƙaddara da gaske abin da suke faɗa suna yin ne a Jama'atu Ahli Sunna lid da'awati wal jihad. Wannan wa'azin da suke yi, muƙaddara da gaske wa'azi ne mai kyau. Yanzu ya sharaban da sun shi. An yi shekaru wajen 3 aka yi a ƙasar Borno ko tafsiri ba a yi. Sai daga baya ne gwamnati ta ba da izini ma wasu ɗaiɗaikun malamai irin su Madu Mustapha, Malam Madu Mustapha, irin su wannan da ya rasu kwanakin baya, Malam Abba Aji, Allah ya gafarta mashi. Wato sai ma wanda aka yarda kawai sannan zai tafsiri. A duka garin Borno ba su kai su biyar ba wanda aka ba yanci a lokacin su tafsiri. Tahajjud ba a yi, asham ba a yi, sallar isha ma sai a gida. Kai, an yi makonnin da ko sallar juma'a ba a yi, sai dai kowa ya je azahar. Sai wasu masallatai na musamman da suke cikin kamar barikoki ko wasu wuraren da ake ganin suna da tsaro. Kaga duk sun lalata addini gaba ɗaya. Ya ƙi yiwuwa addinin da ake da'awa ana mushi tattali ɗin. To kaga wannan rashin fikihu ne, rashin tunani ne, ka haifar da wani bala'in da ɗan abin da ake samu na addinin ma ana yi, wanda kuma shi ne larurin addini, sallah da karatun Qur'ani ya ƙi yiwuwa, kuma ka ce wai jihadi kake. To idan mutum bai yi tunani ba, ya faɗa ire-iren waɗannan mugayen maganganun da waɗannan mugayen tsare-tsaren na tada kai baya, to abin da zai haifar da musulmai ke. Yanzu irin ɓarnar da aka yi a ƙasar Borno, za a iya shekara 50 mutanen Borno ba su dawo cikin hayyacinsu. Ma'ana a irin psychology ɗinsu da tattalin arzikinsu da yaɗuwar al'ummarsu da ci gaban zamantakewarsu, za a yi shekara 50 nan gaba ba su dawo da su ba. Saboda yaƙi yana da wannan bala'in, yana da consequences da yawa da yake bari a baya. Yaƙi, saboda an rusa gidaje, an rusa harkokin kasuwanci, an sharrada abin nan families da yawa, an kashe mutane, an bar zawarawa da marayu, an tara mata da yawa a wuri guda a cikin IDP camps, an samu wasu lalatattun jami'ai sun ta musu fyaɗe ko sun ta yaudararsu, suna zaune da su, an ta haifan yaya ba san iyayensu ba, ga su nan burjik. Duk wannan ya canza gaba ɗaya tsarin al'umma irin ta musulmi. To nan da shekaru da za su biyo baya, waɗannan yaran da aka yi ta haifa da wanda 'yan Boko Haram suka dinga kwashe 'ya'yan mutane suna zuwa suna musu ciki da sunan wasu aure su, duk wannan yaran za su taso da wani hikidu ne a cikin zuciyarsu. Za su taso ne a matsayin yara masu mugun tunani da niyyar ɗaukan fansa, kuma za su dinga jin haushin kowa ne cewa ya taimaka wajen sanya su su taso cikin rayuwa maras kyau. Da haka duk wannan wani timing bomb ne a cikin al'umma jama'a. Amma hanyar za ka ga mutane su dawo cikin hayyacin su game da wannan. Sai dai fatan Allah Ubangiji da yake yana da sunna ta kawo gyara, kawai ya gyara mutane. Allah ya tsare. Qala, manzo Allah ya ce, yushaku an yakuna khayra malil muslimi ghanamu. An kusa zuwa wani lokaci da zai zama mafi alkhairin dukiyar musulmi shine ghanamun, yan awakai, yattabi'u biha sha'afal jibali. Zai tafi da ‘yan awakan nashi yana bin saman duwatsu, wa mawaƙi alƙaƙari, da inda ruwan sama ke zuba, ya firru bi dinihi min alfitan, dan ya tsere da addininsa daga barin fitina. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka al-Imam Muslim da al-Imam Nasa'i dukkanin sun fitar da shi daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, haka Ibn Majah ma ya fitar da shi. Al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da Imam Malik a cikin Muwatta. Wa amara fiha bi an yalhaqa al-insanu bi iblihi wa baqarihi wa ghanamihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa idan ana fitina irin wannan, mutum ya janye jikinsa ya je ya sadu da awakansa ko shanunsa ko raƙumansa. Ma'ana ga irin mutanen da suke da dabbobi a daji ko a wasu ƙauyuka suna kiwon su ko a gidajen gona, sai su janye jikinsu su koma inda dabbobin suke. لأن وصفه تلك الطائفة بالبغي كما هو كما وصف به من وصف من الولاة بالأثرة والظلم. Domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan ɗa'ifa, tawagar mutane, bil baghi, da cewa ‘yan ta'adda ne sun tada kai baya ga shugabanni, huwa kama wasafa bihi man wasafa min al-wulati, ɗaya yake da abin da Allah ya manzon Allah ya siffanta sarakuna bil atharati, da san kai, wa zulmi, da mugunta. Al athara daga athara yu'thiru atharatan, shine al-infiradu bi shay'i duna ghayr, mutum ya takaitu da abu ya hana saura. Shugaba ne, sarki ne, kowa ne sai zama ni'imar sarautar da roman dimokuraɗiyyar da arzikin ƙasar ya taskace shi, daga shi sai 'ya'yan shi sai surukan shi sai mukarraban shi saura. Sauran kuma a al'ummar talakawan ƙasa suna cikin bala'i, kamar yadda ake yanzu a kusan ko'ina a duniya. Shugaban da sarakuna su suka taskace, don mulki ne wanda yake na sarauta na a riƙe, ba a so a saki, ba hilafa ce ta annabta ba, irin na sahabi Umar ɗan Khattab ne radiyallahu anhu, wanda Umar ɗan Khattab ya taɓa shiga kasuwa kamar yadda Ibn Salim ya ba da labari a cikin Tabaqat. Sai Umar ya ga wasu raƙuma, ya ga sun ƙoshi, sun yi kyau. Sai ya tambaya ce, wannan raƙuman nawaye? Sun burge shi, an zo da su za a siya. Sai aka ce waɗannan ainihin Abdullahi ne ɗanka. Sai ya buga salati, ci shi kenan, na shiga uku, na lalace, Abdullahi zai halaka ni. Ya ce ai marmaza a je a nemo min shi. Aka je aka yi ta neman shi a Madina, sai da aka kawo shi. Ce ina ka samu waɗannan raƙuma? Ya ce na je na siye su ne da sauƙi a rame yadda kowa yake siya, kuma na kai su wurin da aka ware aka ce mutanen Madina su kai dabbobinsu su kiwo, inda aka ware wajen kiwo, alhima, yadda kowa yake kaiwa. Na je ne kiwon su suka kiba, ni ma ina so in siyar ne in ci riba yadda kowa yake ci riba. Kaga ai babu wani abu a ciki da ya saba wa shari'a ko? Da aka kore ce baka isa ba. Wato ka je ka kai su dan an gansu a ce waɗannan raƙuman ɗan gidan halifa ne, ku buɗa musu su ci, su ci ganye, ku ba su wuri su sha ruwa. Don haka ana ba su priority, shi za su kai ƙiba suka fi kowa. Baka isa ba wallahi. Ya ce a sai da su.
A ba Abdullahi asalin kuɗin shi, ra'asu malin shi da ya siya, sauran akai baitul mali. Kuma haka aka aji auliya Rahmani kenan. Shi sa suka rayu cikin salama, suka samu ɗaukaka. Umar ɗan Khattab, jama'a, ba irin kowane irin mutum ne da ka taɓa jin labari wajen adalci. Ka duba ka gaba da dukiyarsa ya siya, ya kiwata a inda kowa ke kiwatawa. Amma Umar a cikin tunani irin nashi ce to yana tsammanin an ba su priority ne wajen kiwo, sai suka kusha da aka sai da su a mai da kuɗin cikin baitul malin musulmai. Amma yanzu ina yanzu wani shugaba ne da ke kwatan-kwata ko da ina, ai wannan ma bai ma taso ba, dama bai taso ba, ko misali ba ba zai yi ba. To wannan shine asara, san kai. Duk wanda aka ce shugaba ne sai ka same shi wannan san ko yayi ko dan yayi. Limami ne za a kawo zakka masallaci sai ya daba da ita gaba ɗaya, kuma ta yi ma shi ya ma fi sauran talakawa masallacin ma arziki da kushi, amma su za su suna ganin an kawo wannan sai ce a shiga da su gidan shi, sai in kai tsagera ne sai baka tiya ne saboda kai shiru. In kuma kai shiru shiru ne wanda zaka je kai Allah ya sai rabu da kai, ko an yi tafi dubu. To kaga liman zai wannan monita a aji sai kaga yana wannan zalunci, shi yana so ya samu wani ɗaukaka fiye da sauran mutane. To balantana kuma shugaba mai cikakken iko wanda yake da madafun iko da arzikin ƙasa na hannunsa, ƙarfin tattalin arzikinta, sojojinta, gudanarwarta kuma yana hannun shi. Wannan kan kuma sai dai da mutane. To sai annabi ya ce in an ga haka a yi haƙuri, dama za a gani. Da kuma zalunci shine rashin sanya abu inda ya dace. Zalunci wajen rabon mukamai, wajen rabon arzikin ƙasa, wajen hukunce-hukunce, wajen tsare-tsare, wajen raba ayyukan raya ƙasa. Kowa in ya hau shugabanci to garinsu kawai zai wa, ko ƙauyensu, ko mazaɓarshi, ko ƙabilarsu, ya ƙyale saura. Kaga asara ke. Abubuwan da yake samu na kulawa da tattalin arzikin shi da lafiyarsa da ta iyalansa da iliminsu ba irin na sauran al'umma. Wannan ma zalunci. To duk da haka sai annabi ce a yi haƙuri. Annabi bai ce a ce ba a yadda ba, dole sai ya yadda ake so. Ka ƙauli kamar da annabi yake cewa satalqauna ba'di atharatan fasbiru hatta talqauni al-hawd. A cikin hadisi da ya zo da zantuka kala daban-daban, riwaya daga Usayd ibn Asid ibn Hudayr da Anas dan Malik da Abdullahi dan Zaid, riwayoyi daban-daban a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa satalqauna ba'di atharatan, za ku ga san kai a baya. A wata riwaya yake cewa wa ashiya takrahuna, da abubuwan da ba za ku so ganin su. Fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal hawd, har ku ganni akan wato abin nan ina tabki na Allah ka sa mu samu isa wajen. Wannan san kan da manzo Allah ya fara haka aka yi ta ganin shi tun daga zamanin sarauta ta sarauta da annabi ya ce thumma yakunu mulkan abuda, ma'ana tun daga kan Muawiya dan Abu Sufyana da wanda suka biyo bayan shi a cikin Banu Umayya da wanda suka biyo bayan su a cikin Banu Abbas, haka dai haka dai ana ƙara nisa da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin yana ƙara yawa, san kan na ƙara yawa, zaluncin na ƙara yawa. Amma dai manzo Allah cewa ayi haƙuri, haka ya ce. To da an yi haƙurin nan da zaluncin ba zai ci gaba da ɗaukaka yana ɗaukaka ba, da sai Allah ya kawo ƙarshen shi ne Banu Isra'ila. Amma sai mutane su ce sam haƙurin su ya ƙare, ba za su iya ci gaba da haƙuri ba, ko su ce ma su suna ganin ma wannan da yake mulkin ma bai cancanta ba, wani ma a kafarta shi, wani a haura katanga a kashe shi, duk an yi wannan. In an sa wani ya zaluncin da ya fi nashi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah kuma yake cewa a wata riwaya yake cewa satakunu ba'di atharatan wa umuran takrahunaha, za ku ga san kai da abubuwan da kuke kyama. Qalu, suka ce fa ma ta'muruna ya rasulullah, ya rasulullah, me kake so mu yi? Qala addu ilaihim haqqahum, haƙƙin da ke kanku kansu na biyayya da girmamawa da addu'a Allah ya shirye su, to ku ku ba da haƙƙin da ke kan wuyan. Wa sallallahu haqqakum, ku nemi Allah ya biya muku naku haƙƙin, ku yi addu'a. Wannan ma riwaya ce tabbatacciya, Ibn Mas'ud ne ya rawaito ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari da Muslim da Imam Tirmidhi da Ahmad sun fitar da ita. Kaga sai annabi ya ce ku ku ba da haƙƙin.
Wanda ke nasu ne a kan haƙƙinsu da ke kan kuma ku nema a wurin Allah. Wa amsal zalika min al-ahadith as-sihah, da ire-iren waɗannan daga cikin hadisai ingantattu kala daban-daban. Fa amara ma'a dhikrihi bi dhulmi bis-sabri wa ita'i huquqihi. Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da cewa a yi haƙuri da su bayan ya ambaci zaluncinsu, ya kuma ce a ba su haƙoƙinsu. Wa talabal mazlumi haqqahu min Allah, ya kuma umarni da cewa wanda aka zalunta shi kuma ya nemi haƙƙin shi a wurin Allah ba a wajen su. Walam ya'zan lil mazlumi al mubgha alayhi, bai umarci wanda aka zalunta aka yi mishi ta'addanci ba bi qitalil baghi, cewa ya yaƙi wanda ya mai ta'addanci a matsayin wanda ya ta'addanci na shugaba. Bi misli hadhihi suwari, a irin wannan yanayin allati takunu al-qitalu fiha fitnatu, wanda a nan yaƙin zai zama fitina ne, kama adina fi daf'i sa'il bil qital, ba irin yadda ya umarni cewa ka ƙoƙarin kare kanka ta hanyar yaƙan wanda ya zo zai cutar da kai a mutuncinka ko dukiyarka ko iyalanka. Haifu ƙala, a can inda ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wanda aka kashe ƙoƙarin kare dukiyarsa, wanda aka kashe, ya zo a wata riwaya man qutila mazluman duna malihi, ya zama an kashe shi bisa zalunci, bai da yana da gaskiyarsa wajen kare dukiyarsa. Wasu malamai sun ƙoƙarin su kawo tangarɗa game da wannan cewa to ai kare dukiya na nufin kare wani abu na duniya, amma da tunda annabi ya ce haka to haka ne kawai, ba za a kuma magana wannan malaman ba. Wa man qutila duna dini, wanda aka kashe dan kare addininsa, fa huwa shahid, shi ma shahidi. Wannan hadisi ma al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi da sauran malamai daga sahabi Sa'id ibn Zaid al-Ansari. Akwai kissa da ta zo wadda al-Imam Muslim ya fitar da ita da al-Imam Abu Awana a cikin Mustakhraj, sahihin kissa ce wadda ta faru cewa sahabi Abdullahi dan Amr dan As shi ya fassara wannan hadisin a aikace a matsayin fito na fito da shugabanni, amma kuskure ne wannan fassara ta shi. Akwai gwamna a Misra mai suna Ambasa ibn Abi Sufyan. Da Abdullahi dan Amr dan As ya ji haka, aka ce har wani sahabi ɗan uwansa ya je gida ya mishi wa'azi cewa kar ka yi wannan abu, ya ce ina, ai ya riga ya yi niyya, ya ɗaura silke, ya hau doki da shi da 'ya'yan shi da jama'a shi, sun haɗa runduna da makamansu, suka ce za su yi yaƙi da wannan sarki. Sai ya ja wannan hadisi cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid, ba zai zauna yana ji yana kallo kawai gwamna ya ƙwace mishi dukiyarsa ba. Kamar yanzu misali a ce da ake rusau nan, kawai sai mutane su haɗu su ce wallahi ba a isa ba, za su yi yaƙi, to ba daidai ba ne. Ko da rusau da ake akan zalunci ne ba daidai ba ne, abin da annabi ce shi ne su yi haƙuri. Allah kuma zai ƙwatar musu haƙƙinsu a gun waɗannan shugabannin idan sun zalunce su, ko a nan duniya ko a lahira. Saboda idan misali yanzu kaddara idan aka ce za a rushe wata anguwa, sai mutanen anguwa suka ce ba su yarda ba. Idan da gini kawai za a rushe, yanzu za a aiko da mopol ne ba, mopol za a aiko. Kasan kuma rashin imani irin na waɗannan jami'an kaki masu ɗamara da bindigogi haka ba su oda, za su zo ne su mene su ta kashe mutane, su raunata su, sai zama yanzu asarar ta wuce asarar gidaje, ta ɗauka kan asarar rayuka, asarar mutunci. Za a mai da 'ya'ya da yawa a ranar marayu, za a mai da mata da yawa a ranar zawarawa, za a shiga kuma cikin tashin hankali. Yanzu kalla ko da abin da aka yi ma waɗannan jami'an 'yan shi'a ɗin da Zakzaky a nan Zaria shekara 2 baya da suka wuce kuma kamar haka. Irin wannan ta da ƙayar bayan shi da aka ce za a kama shi, sakura kawai a kama shi. Ta nake shi ga shayin da yana rayuwa a kashe shi. To da sun haƙura an kama shi salin alin, ta yi ma da ya za su kai da ba zai kai wani lokaci ba za su sake shi. Amma suka ce ba za su bari a kama shi, sai da aka shafi mutum, Allah kaɗai san yawan sa wannan, wataƙila sun mutum 1000 aka kashe, aka karkashe su, aka yi abin da za a yi. Saboda shugabanni masu riƙe da mulki jama'a ba sa wasa da shi, tunda annabi riga ya ce inna mulkan adudan, sarauta wanda ake cije ta ba a san sakin ta. To haka abin yake a ko'ina a kowane zamani. Da ka zaman lafiyar da kawai shine ka bi doka, ka yi abin da kake gani shine daidai ba tare da ka taɓa musu mulkin su, sai su baka kai kuma ka yi abin da za ka tsira duniyarka da lahira.
Sai ce fa inna qitalan lususi laysa qitala fitnati. Yaƙar barayi, fada da barayi suka kawo farmaki ma wata anguwa, suka zo sata, sai mutanen anguwa suka fito aka yi kwalala, aka zo aka tinkare su ko aka bi sawun su, wannan ba fitina ba. Idin nasu kullu a'wanu ala zalika, dan duka mutane suna taimakon juna ne a wajen haka. Falaysa fihi dararun amun ala ghairi zalim, babu wani barna ko cutarwa da zai shafi wanda bai zalunci. Bi khilafi qitali wulati al-umuri, sabanin yaƙan sarakuna masu riƙe da al'amura, shugabanni, fa inna fihi fitnatan wa sharran 'amman a'zam min dhulmi. A cikin shi za a samu fitina da sharri mai yawa wanda ya girma fiye da zalunci su. Fal mashru'u fihi sabr, da haka abin da aka shar'anta irin wannan yanayin shine haƙuri din. A wannan littafin, jama'a, na Kitabu Sunna na Ibn Abi Asim, gashi na al-Imam Abubakar Amr ibn Abi Asim, babban malami daga cikin malaman musulunci, malaman aqida, malaman hadisi wanda suka rayu a tsakanin ƙarni na uku zuwa biyu. Babban malami ne. Bayan da littafin ya littafai kala daban-daban, akwai littattafan shi kala daban-daban wanda suke na addinin musulunci, Kitabun Zuhdi, Musnad ɗinsa da ire-irensu. Wannan littafin Kitabun Sunna littafi ne na aƙida, jama'a, daga cikin littafin aƙida masu isnadi. Dama malaman farko haka suke kira littafansu da sunna, shari'a, iman da makamantansu, kafin a samu lafazin aƙida ya zama mustala. Littafi ne da isnadin shi da komai. Wannan da ke hannuna takhrijin Sheikh Muhammad Nasir bin Albani na Zilalul Janna, an buga shi tun 1993. To a ciki yayi babuka wanda suke da alaka da irin wannan abun da Ibn Taymiyyah ne yake cewa, gashi na baya da yake cewa wa amsalu dhalika min al-ahadith as-sihah, hadisai da yawa da suka zo masu inganci akan mu'amala da sarakuna. Shi ne nake so na karanta mana wasu daga cikin su, jama'a, gurguje ku ji ire-iren su. Galibi wasu hadisan an san su, tunawa ne kawai. Gashi daga inda yake cewa babu wannan a shafi na 473 da yake cewa babu fi qaulin lahi fi dhikri qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama laysa al-mu'min bil ta'an wala al-la'an. Bayan da ya magana akan hani game da zagin shugabanni, babu zikiri ma zikira annabi sallallahu alaihi wasallama annahu zajara an sabbi sultan. Manzo Allah ya ja kunne akan zagin shugabanni, duk da yake hadisin da ya kawo a cikin babu mai inganta ba, da haka tsallake mana shi. Sai sake yin babu cewa ita kanta la'anta da zagi babu kyau, wanda kowa ya sani. Ya kawo wannan hadisi da laysa al-mu'min bil ta'an wala la'an wala al-fahish wala al-badi. Sai ya ƙara cewa قال حدثنا هدية بن عبد الوهاب قال حدثنا الفضل بن موسى حدثنا حسين بن واقد عن قيس بن وهب عن أنس بن مالك قال، أنس بن مالك يتي نهانا كبراؤنا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manyan mu cikin sahabban manzon Allah kullum suna jan kunnen mu, suna jan kunnen mu akan wannan abu. Suna cewa la tasubbu umara, kar ku dinga zagin shugabannin, wala taghshuhum, kar ku dinga musu ha'inci in sun ba ku wani wakilci, wala tabghuduhum, kar ku dinga zama kuna kyamarsu, kuna jin haushin su a cikin zukatan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah game da al'amarin shugabanni. Wasbir, ku yi haƙuri, wasbir, ku yi haƙuri, fa innal amra qarib, al'amarin shugaba da wucewar shi nan kusa ne, yanzu yanzu za a neme shi a rasa. Jama'a, ku ji wannan hadisi, hadisi ne isnadin shi jayyidi, ba za mu tsaya muna magana kan isnadin mu nan ba, shi ne asalin karatu. Yace suna ce mana kar ku dinga zagi, irin wannan zagin da ake yi da bayan da har aje gidan rediyo ana zagin shugabanni. Har akwai gidajen rediyon da suka mai da ma wannan shine abin da suke samun kuɗi a kan shi. Shirye-shirye na zagin shugabanni sun fi kowanne farin jini. Wannan ya saba musulunci, jama'a, ya saba, ba addinin Allah ba. Wane ya zo ya faɗa, wane ya zo ya faɗa. Shugabanni sun zama ba su da wani mutunci, ba su da wata alfarma da ake kiyaye. Sannan idan suka ba mutum mukami sai ya haɗinci. An ce kai ne kwamishina, kai ne darakta, kai ne kaza, kai ne wakilin kaza, kai ne sa'in zakka, kai ne shugaban kwamitin malamai, kai ne shugaban kwamitin marayu, sai ka je kana haɗinci, ka azurta kanka, ka ja musu zagi akan abin da ba su san yi ba.
Sannan ƙin shugaba a cikin zuciya, zama kana jin haushin shi, da an faɗe shi ka yi tsaki, ce Allah wadare da wani, ai wani kaza ne, ai suna cutar mu, ai mun yi asarar ƙur'an. Duk wanda ya saba wa tafarkin suna jama'a. Suka ce ku yi haƙuri, al'amarin nan ku sani. Ya ƙara yin babu yake cewa babu ma zikira an nabi sallallahu alaihi wasallam min amrihi bi ikrami sultani wa zajrihi an ihanati. Babu da ke bayani akan abin da aka ambata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na umarni da cewa a girmama shugaba. Sannan kuma shugaba, manzon Allah ya yi tsoratarwa akan wulaƙanta shugaba. Duk abin da zai zama girmamawa bisa ma'arufi na addini da al'ada, wajibi ne a bai shugaba shi. Duk abin da zama wulaƙantawa da reni da cin mutunci ko cin fuska ko ƙasƙanci ya haramta a yi wa gaba garin musulmi ma, to balantana kuma shugaban musulmi. Gashi ya kawo hadisai daga cikin karanta mana wanda ya inganta, ya ce haddasana Muhammad ibn Bakkari qala haddasana Abu Dawud qala haddasana Humayd ibn Mihran an Sa'ad ibn Aus al-Adawi an Ziyad ibn Qusayb an Abi Bakr qala, Abu Bakr yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ahana sultanallahi ahanahu Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wulaƙanta wani shugaba da ke ambatan falalar girmama shugaba da mutunta shugaba. Yace hadathana Yaqub ibn Sufyan qala hadathana Amr ibn Rabi ibn Tariq wa ibn Bukayr qala hadathana Ibn Lahi'a an al-Harith ibn Ali ibn Riyah an Abdullah ibn Amr wa Mu'adh ibn Jabal qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce khamsun man fa'ala wahidatan minhunna kana dhaminan 'ala Allah azza wa jalla. Abu guda biyar wanda da yake aikata ɗaya daga cikin su to ya samu shiga a wurin Allah, Allah ya lamunce mishi. Man ada maridan, wanda da yake zuwa gaida mara lafiya, aw kharaja ma'a janazati, wanda da yake fita zuwa raka jana'iza, aw kharaja ghaziyan, wanda ke fita zuwa jihadi, na uku kenan, aw dakhala ala imami, ko wanda ya shiga gurin shugabansa, yuridu ta'azizahu, yana so ya girmama shi, wata wakirahu, ya mutunta shi, na huɗu kenan. Na biyar, au qa'ada fi baitihi, ko kuma in ba za ka iya duk waɗannan abubuwan ba, sai ka yi zaman ka a gidanka, fasalima minhu nasu, fasalima nasu minhu wa salima minan nasi, sai zama ka tsira daga cutarwar mutane, su ma sun tsira daga cutarwa. Baka je rediyo ba, baka zauna a wajen hira ba, baka je wurin da za a zauna ana ta fitina ko ana jayayya ko musu ko cutar da wasu mutane. Wannan hadisi matanin shi sahihi ne, da isnadin yana da wata matsala, amma ga yana ya kawo shi shahi da yake cewa haddathana Yaqub qala haddathana Abdullah ibn Salih an Layth an Harith ibn Yaqub an Qais ibn Rafi' an Abdurrahman ibn Jubayr an Abdullah ibn Amr annahu sami'a Mu'adh ibn Jabal yuhaddithu an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa. Kaga shi ma wannan isnadin isnadi ne wanda yake sahihi ne ko kuma hasan a taƙaice, saboda Abdullahi dan Layth da Abdullahi dan Salih katibul Layth yana da hadda takaitacciya, da haka da wannan da wancan za su zama sahihun kenan da bai. Wa haddathana al-Muqaddimi qala haddathana Muslim ibn Sa'id al-Khawlani qala haddathana Humayd ibn Mihran an Sa'id ibn Aus an Ziyad ibn Qusayb an Abi Bakrata qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu as-sultanu dhillu llahi fil ardi faman akramahu akrama Allah wa man akrama Allah wa man ahanahu ahanahu Allah. Yace shugaba wato inuwa Allah ce a bayan ƙasa, wanda ya girmama shi to Allah ya girmama, wanda ya wulaƙanta shi Allah zai wulaƙanta mutum. Wannan ya wuce a baya ko. Wa haddathana Muhammad ibn Ali ibn Maimun qala haddathana Musa ibn Dawud haddathana Ibn Lahi'a an Abi Marhum an rajul min Bani Adi an Abdurrahman ibn Abi Bakr an abihi yaqulu, shi ma dai wancan hadisin ne, man ajalla sultanallahi ajallahu Allah yawmal qiyamah. Wanda ya girmama shugaba Allah zai girmama shi a ranar alkiyama. Sai sake haɗa bayan yake cewa babu fi dhikri sam'i wa ta'a, babu da ke bayani akan ambatan ji da biyayya. Qala hadathana Hisham ibn Ammar qala hadathana Mudrik ibn Sa'id qala sami'tu Hayyan Aba Nadr qala sami'tu Khabbada ibn Abi Umayya an Ubadah ibn Samit an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce isma wa ati, Ka saurara kuma kai biyayya fi usrika wa yusrika, a abin da ya maka wahala da wanda ya maka sauƙi, wa man shaqiqa wa makrahika, a abin da zaka iya yi da nishadi da kuma wanda zaka yi kana jin kyama, wa atharatan alayka, ka kuma yi biyayya akan sanda aka nuna san kai against you, wa in akalu malaka, ko da sun ci dukiyarka, wa darabu zahara, ko da sun buge ka a gadon baya. Wannan hadisi ne sahihi, duk da akwai maganganu akan Hisham dan Ammar, wanda shine malamin Ibn Abi Asim a wannan riwaya, ya samu rauni ƙarshen rayuwarsa da sauransu, amma dai hadisi ne sahihi da hanyoyinsa waɗanda ba wannan ba. Ibn Hibban ma ya fitar da shi, haka Imam Ahmad ya fitar da shahidi a kansa. Sai ya ci gaba da cewa wa haddathana Huti Abdul Wahhab ibn Najda قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عقيل بن مدرك عن لقمان بن عامر عن أبي راشد الحبراني عن عبادة بن الصامت أنه قام فيهم فحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، يا مسو وعز يتي النبي يتي: من عبد الله لا يشرك به شيئا، wanda ya bauta wa Allah ba tare da shirka ba, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya tsaye da zakka, ya ba da zakka, wa sami'a wa ata, ya ji kuma ya biyayya, fa inna Allah yudkhiluhu min ayyi babin min ayyi abwabil jannati, fa inna laha thamaniyatu abwab. Allah zai shigar da shi aljanna ta kowace ƙofa da Allah ya ga dama, ƙofar shi kuma guda takwas ne ta aljanna. Allah ka samu ciki. Wannan isnadi ne kyakkyawa, duk da akwai wannan Aqil ibn Midrak, yana daga cikin mutanen da Ibn Hibban ne kawai ya amince da shi a cikin malamai, amma malamai sun tabbatar da lalle ya inganta. Akwai shahidi wanda zai zo a nan gaba a cikin littafin, wanda Imam Ahmad ma ya fitar da shi daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari, da kuma wani can daban wanda ba wannan ba. Gashi ya ƙara cewa haddathana Duhaym qala haddathana al-Walid ibn Muslim qala haddathana Thawban an Umayr ibn Hani an Junadah ibn Abi Umayya annahu haddathahu anna Ubadah ibn Samit qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: alayka bis-sam'i wat-ta'a fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin alayka wa alla tunazi al-amra ahla. Karka ja da waɗanda Allah ya ba su shugabanci. Wannan ma isnadi ne kyakkyawa, duka mazajen shi mazajen Bukhari ne ma waɗannan, in banda Thawban ɗin can, wanda sunan shi Ibn Thawban, wanda shi Abdurrahman ibn Thabit ibn Thawban, wanda akwai magana akan haddasa duk da haka, amma za a iya inganta wannan hadisi saboda akwai mutaba'a da ke cikin littafin Musnad Imam Ahmad daga ainihin wato shi wannan Al-Walid. Ga su ne ci gaba da kawo, yake cewa har ila yau daga Ubadah dan Samit ya ƙara kawo hadisai kala daban-daban, ga su muna tsallakewa da jama'a. Gashi ya sake cewa a can gaba ya sake yin babi, ya ce wannan babu yana da tsawo sosai, wanda suke da hadisai ɗin nan akan biyayya da da'a. Gashi ya ce haddathana Abu Bakr qala haddathana Yahya ibn Adam an Zuhair an Mutarrif an Abi al-Jahmi an Khalid ibn Wahbana an Abi Dharr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: man farqa al-jama'ata wal islam faqad khala'a ribqata al-islam min unuki. Wanda ya rabu da taron musulmai, ya rabu da musulmai, ya koma gefe, wannan ya cire rigar musulunci daga kan wuyansa. Wannan hadisi ne shi ma sahihi, babu kura kan shi, Imam Ahmad ya fitar da shi. Yace wa haddathana Abu Yahya Muhammad ibn Abdul Rahim قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا حماد بن سلمة عن جبلة بن عطية عن ابن محيريز عن معاوية عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن السامع المطيع لا حجة عليه وإن السامع العاصي لا حجة له. Lalle wanda ya je da'a, to babu hujjar da Allah zai kama shi dan shugaban nan yayi wata barna, amma wanda ya je kin da'a, to Allah zai kama shi da laifin da ya riƙe yin da'a. Wannan ma isnadi ne tabbatacce da mazajen Bukhari, in banda Hammad dan Salama, shi Muslim ne kawai kan da riwaya daga shi. Gashi nan ya ci gaba da kawo su jama'a ɗaya bayan ɗaya har zuwa inda yake cewa قد حدثنا دحيم قال حدثنا ابن وهب قال حدثني أبو هاني عن عمرو بن مالك الجندي عن فضالة عن عبيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يسأل عنهم. Mutum uku ba a tambaya a lahira a ce ina suke, ‘yan wuta ne kawai, batattu ne. Rajulun faraqal jama'a wa asa imamahu wa mata asu.
Da mutumin na farko shine wanda ya rabu da al'umma musulmai. Abu na biyu, abu na biyu daga cikin abubuwan guda uku shine ya saba wa shugaban shi kuma ya mutu cikin wannan sabo. Allah ka kare. Wa haddathana Amr ibn Uthman qala haddathana Isma'il ibn Ayyash haddathana Shurahbil ibn Muslim wa Muhammad Ibn Ziyad qala sami'tu Aba Umamah yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innahu la nabiyya ba'di wa la ummata ba'di. Lalle babu annabi a bayana, ku kuma babu wata al'umma a bayan. Ala fa abudu rabbakum, tsaya ku bauta wa Ubangiji, wasallu khamsahu, ku dinga sallah biyar, wasu shahra, ku yi azumin watan Ramadana, wa addu zakata amwalikum, ku bayar da zakka tayyibatan biha anfusikum, kuna masu so daga zuciyarku, ba sai an kwata ba. Wa atiqu umara, kuma ku yi biyayya ga shugabannin. Sai annabi ya ce tadkhulu jannata, idan kun yi waɗannan abubuwan za ku shiga aljanna. Wannan ma isnadi ne sahihi, duk da akwai wani rauni akan Shurahbil ibn Muslim, amma ba zai cutar ba. Wannan isnadi ya samu shi ma mutaba'a wanda ba wannan ba. Al-Imam Ahmad da Ibn Hibban da Hakim sun fitar da shi. Ya sake cewa qala hadathana Abu Bakr qala hadathana Waki' an Shu'ba an Yahya ibn Husayn an jaddatihi Umm al-Husayn qalat, tace sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa huwa yakhutubu wa huwa yaqul, na ji manzon Allah a hudubarsa yana cewa in ummira alaikum abdun habashiyyun mujaddab, ko da an sanya muku shugaba bawa baƙin fata wanda aka sare hancinsa, fasma'u wa atiqu ma qala bi kitabillah, ku ji kuma ku mushi biyayya matakar yana jagoranta ku akan littafin Allah. Duk waɗannan jama'a hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke ingantattu. Ga sunan burjik, muna tsallakewa ne ɗaya ɗaya muke ɗauka don su zama ainihin ishara akan sauran. Malam ya ci gaba da cewa qala hadathana al-Husayn ibn Ali qala hadathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyas qala hadathana abi an Uthman ibn Qais al-Kindi an abihi an Adi ibn Hatim qala qulna ya Rasulullah, muka ce ya manzon Allah, la nas'aluka an ta'ati man ittaqa, ba wai muna da jayayya ne akan bin shugaba wanda ke bin Allah, walakin man fa'ala wa fa'ala. A muna magana kan shugaban da yana kaza yana kaza, baya kyautawa, wani ma shugaba ne mai shan giya, wani shugaba ne mabarnaci, wani azzalimi ne wanda ƙarfin juyin mulki ya kai ga mukamin, wani abu wanda suka fi cancanta. Fa zakara sharra, suka ambaci bala'o'i iri daban-daban da za a samu. Manzo Allah ya ce fa qala ittaqullah, ku tsoron Allah, wasma'u wa ati'u, kuma ku ba Allah, ku bi shugabanni, ku musu da'a. Malam ya ci gaba da cewa wa haddathana Hisham ibn Ammar qala haddathana Sadaqah ibn Khalid qala haddathana Ibn Jabir haddathana Ruzayq mawla Bani Fazara an Muslim ibn Qurba qala sami'tu ammi Awf ibn Malik yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqulu, manzon Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuna son su suna son, wa tusalluna alaihi, kuna musu addu'a, wa yusalluna alaikum, su ma suna muku addu'a, suna sa muku albarka, kuna sa musu. Wa shiraru a'immatikum, mafi sharrin shugabanni, alladhina tabghuduna, wanda kuke jin haushin su, wa yabghudunakum, su ma suna jin haushin, wa tal'anunahu, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, su ma suna tsine muku. Kuna Allah ya tsine ma shugaba wani, shi kuma yana cewa talakawa wannan su ma tsinannu. Qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afala nunabidhu, to ba ma yi fito na fito da su ba? Qala la, ya ce sam, ma aqamu fikum as-salah, matakar sun bari ana sallah. Ala man wulliya alaihi wali, wanda da aka sa mishi wani shugaba, fara'a ku ya ati shay'an min ma'asiyatillah, sai ga wannan shugaban yana yin wani abu na sabo, falyukrih ma ya'ti min ma'asiyatillah, to ka kyamaci abin da yake yi na barna, wala yanza anna yadan min ba, amma kar ya cire hannun shi ce ba zan yi biyayya ba, kar ya sake ya haka. Jama'a, waɗannan hadisi ba dukkanin su hadisi ne ingantattu. Gashi nan ya kawo wannan hadisi shahidi, ya ci gaba da kawowa cewa Yace wa haddathana Muhammad ibn Ali ibn Maimun قال حدثنا موسى بن أيوب قال حدثنا مؤتمر بن سليمان عن داود بن أبي هند عن أبي حرب ابن أبي الأسود عن أمه عن أبي ذر قال أتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا في مسجد المدينة فضربني برجلي. Manzo Allah ya ganni ina kwance a masallaci, sai ya ɗan buge da kafarsa, ya shure ni haka. Wa qala, manzo Allah ya ce: ala uraka na'iman fi, yanzu nan bacci kake a masallacin? Wa qultu ya rasulullah, ghalabani, ido na ne ya galabaice. Qala kaifa tasna'u idza ukhrijta min? To ya zaka yi idan aka fitar da kai daga gari gaba ɗaya? Wa qultu inni ardash inna ardash sham inni ardash sham al-ard al-muqaddasa al-mubaraka. Sai in koma, na yarda da kuma ƙasar Sham, ƙasa ce mai albarka ita ma muqaddasa, ma'ana Baitul Maqdis kenan. Kala, sai manzo Allah ya ce kaifa tasna'u idza ukhrijta minhu? In ka koma Baitul Maqdis can ma ka ja kore ka, ya zaka yi? Kala ma asna'u, me zan yi? Adribu bi sayfi, zan yi duka da takobi na ya Rasulullah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ala adulluka ala khairin min dhalika? Shin ba na gaya maka me yafi wannan ba? Dan an ce ka bar masallacin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuma wani masallacin, ka je can ma shi ma na wani annabi ne, an ce ka bar masallacin, to ba za ka ce bari ka tada kayan bayan kai fitina kai yaki, a'a. Wa aqraba rushidan, gaya maka abin da yake kusa da shari'a. Qala hamarrati, manzo Allah ya faɗa kafa biyu, ya ce tasma'u wa tuti'u wa tusaqu kayfa saqu, ka ji, ka yi biyayya, kai da'a, kuma ka tafi inda suka ce ka tafi, inda aka ce ka je ka zauna, su sarakunan ka je ka zauna. Kuma haka ya faru da shi. Wannan ma daga cikin alamun nubuwa. Ya ci gaba da kawo ire-iren waɗannan hadisai, jama'a, ga sunan da yawa waɗanda za ka same su idan kuma littafin suna nan da yawa. Daga ciki ya ce haddasana Ibrahim ibn Hajjaj قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد حدثنا محمد بن جحادة عن الفرات عن أبي حازم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya ce inna bani Isra'ila kanat tasusuhum al-anbiya kullama mata nabiyyun qama nabiy. Annabawa su ne suke mulkin banu Isra'ila, duk sanda wani ya mutu sai Allah ya daga wani annabi. Wa innahu laysa nabiyyun ba'di, amma ni babu annabi a bayana. Qala rajul, sai wani mutum ya ce fa ma yakunu ba'da ya rasulullah, to me za a yi a bayan ka kenan? Qala, manzo Allah ya ce takunu khulafa, za a yi halifofi, wa takfu, sannan kuma za a yi halifofin za su yawa daga baya, ya zama ga suna a ko'ina. Qala ma ta'muruna, to me kake so mu yi ya manzon Allah? Qala awfu bai'atal awwali fal awwal, ku cika biyayyar wanda kuka fara zaɓa kuka yarda da shi na farko na farko, wa addu ilayhi alladhi lahu, ba su haƙƙin da ke kan ku nasu, fa inna Allah sa'iluhum an allazi lakum, Allah zai kwata muku na ku haƙƙin, Allah zai kwata. Jama'a, waɗannan babuka suna da yawa ƙwarai da gaske kamar yadda ambata. Gashi kuma ya sake cewa babu ma yajibu ala ra'iyyati min an-nasi wulati, babu da ke bayani akan cewa wajibi ne a yi ma shugabanni nasiha. Ya kawo hadisai da suke nuni ma nasiha da sauransu, sannan ya bayyana cewa nasiha ana yin ta ne a ɓoye. Daga cikin hadisan gashi ya ce حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن محمد بن إسحاق عن عبد السلام عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثلاث لا يحل عليهن قلب المؤمن. Abu uku bai dace a ce zuciyar mumini ta wofanta daga abu uku ba, san ba ta wofanta daga abu. Na farko, ikhlasul amali lillahi, mumini wajibi ne a samu tsarkake aiki don Allah a zuciyarsa. Sannan kuma wan nasihatu liwulati amr, da kuma yin rangwame, shi ne ma'anar nasiha, yin rangwame ga sarakuna da shugabanni. Wa da sana Hisham ibn Ammar qala hadathana Amr ibn Waqid an Yunus ibn Maysara ibn Halbas an Abi Idrisa an Mu'adh ibn Jabal qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma irin wancan gashi ne ya ci gaba da kawowa har yaji inda yake cewa babu kaifa nasihatur ra'iyyati lil wula, yaya ya kamata Talakawa su yi ma shugabanninsu nasiha. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية حدثنا صفوان بن عمرو عن شريح بن عبيد قال قال عياض بن غنم لهشام بن حكيم: ألم تسمع بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Kai baka san abin da manzon Allah ya faɗa ba ne cewa man arada an yansa li zi sultani fala yubdihi alaniyatan. Wanda da yake so ya nasiha ga shugaba, to kar ya bayyana ta a fili, walakin ya'khudhu bi yadihi, ya kama hannun shugaban, fa yakhlu bihi, ya keɓance shi. Fa in qabila minhu fa za, in ka mishi ya karɓa, to abin da ake so kenan. Wa illa, in bai karɓa ba, kana qad adda alladhi alayhi, to kai iyana ba ruwanka kuma daga. Wa haddathana Muhammad ibn Auf qala haddathana Muhammad ibn Isma'ila qala haddathana abi an Damdam ibn Zur'a an Shurayh ibn Ubayd qala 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 Jubair ibn Mut'im qala Iyad ibn Ghanam li Hisham ibn Hakim: awalam tasma' Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu? Irin wacce riwaya ne ita ma, isnadi ne wanda yake mutaba'a ga wacce. Sannan ya ce babu ma amara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min as-sabr inda ma yara al-mar'u min al-umur allati yaf'aluha al-wulat. Babu da ke bayani akan cewa wajibi ne mutum ya haƙuri idan ya ga sarakuna suna yin abin da bai dace ba. قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا الجعد أبو عثمان قال حدثنا أبو رجاء قال سمعت ابن عباس يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال منزل الله يتي: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر. Wannan hadisi ne da isnadi akan sharadin Bukhari da Muslim. Wanda ya ga shugaban shi yana yin wani abu da baya so, to ya haƙuri. Wa haddathana Abu Rabi qala haddathana Hammad ibn Zaid qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Anas qala da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ansara thumma qala. Manzo Allah ya kira taron mutanen Madina, sannan ya ce da su: amma ba'du, innakum satarawhu ba'd athara, fasbiru hatta talqu. Ya ku ansaru, a bayana za ku ga san kai, ku yi haƙuri har ku gamu da ni. Wannan ma isnadin shi sahihi ne akan sharadin Bukhari da Muslim. Babu ma amara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam fil kharij ala ummati. Babu da ke bayani akan abin da manzon Allah ya faɗa, hukuncin da ya kamata a yi wa wanda ya fito na fito da al'ummar musulmai. Gashi ya ce: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير عن خالد عن مجالد عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فرق بين أمتي وهم جميع فاضربوا رأسه كائنا من كان. Shi wanda ya raba kan al'umma ta suna haɗa waje ɗaya, ku kashe shi kowaye. Haka manzo Allah ce. Wannan hadisi ne sahihi da isnadi wanda rijaluhu rijalus sahih, in banda Mujalid ɗin can Ibnu Sa'id, shi wannan rijalu Muslim ne, Bukhari ya fitar da riwayar sa ba. Da haka isnadi ne ingantacce wannan, jama'a. Wa haddathana Isma'il ibn Salim as-Sa'id qala haddathana Hushaym an Mujalid an Ziyad ibn Ilaqa an Usama ibn Shuraik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin wancan riwaya ne kamar mutaba. Wa haddathana Yunus ibn Habib qala haddathana Abu Dawud haddathana Shu'ba wa Abu Awana an Ziyad ibn Ilaqa sami'a Arjafa sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu innaha satakunu hannatu wa hannatu. Za a samu tuntube da tuntube, shugabanni za su dinga yin kurakurai kala daban-daban. Faman arada an yufarrika amra hadhihi al-umma, wanda yake so ya raba kan al'umman nan, wa hum jami'un, bayan suna wuri ɗaya, fadribu ra'sahu bisayf ka'inan man shi a kashe shi kawai. Wanda zai amfani da cewa ana kurakurai, wallahi su ba za su yi ba, su za su fito na fito, za su haɗa ƙungiya ta ƴan fito na fito da al'umma da shugabannin musulmai da ainihin shugabannin ƙasashen musulmai. Maza Allah ya ce a kashe su. Shi sa kamar da Malam Albani ya faɗa a wannan wurin, Allah ya gafarta mishi, cewa ba zai yi mutane su bi manhajin salafiya daidai ba ba tare da sun karanta littafan nan ba jama'a. Yayi kawai za a dinga za mu zama kawai yan bin yayi. Wannan tafan su Sunna na Ibnu Abi Asim, kitabul bin Ibana na Ibnu Batta, a shari'a ta Ajurri, Lalaka'i, sharh usul as-sunna wal jama'a, ire-iren su, Kitabut Tauhid na Ibnu Manda, na Ibnu Khuzaima Imamu al-a'imma, da ire-iren su, ba a karanta su ba, ba a san abin da ke cikin su ba, kuma a ce ana salafiya. Wallahi ƙarya ne jama'a, ƙarya ne.
Kawai dai ana bin yayi, ba a yin ɗariƙa, ba a fassara hadisai irin na yin ɗariƙa, ba a yin wazifa, ba a yin sadaka uku da bakwai da sauransu. Ana da titin Isra da ajabi, masha Allah, Allah saka ne, amma aqida ta salaf dole sai an karanta daga littafin jama'a. Kuma littafan nan ana karanta da su a makarantar nan, amma da asafa shi ne mutane ba sa sauraron karatu. Shi kanshi malam Albani ya karantar da wasu, kuma yanzu ma ana karantar da wasu. Malam shi tana karantar da shari'a ta Ajuri, malam shi tana karantar da shari'a ta Tahawiyya ta Ibn Abi Izz al-Hanafi. Amma za ka zo ka tarar da mutane uku, huɗu, biyar ne suke zaune a wajen jama'a. To yaushe ba za mu je mu ɗin da ake cewa 'yan salafiya muna shirye muna hauka ba? Duk waɗannan abin da aka faɗa a nan, ka gaya mu ƙwaya ɗaya wanda ba ma yi a matsayin mu na musulmai ko Ahlus sunna ko 'yan salafiya ko 'yan arewa ko 'yan Najeriya, wanda ne ba ma yi? Babu wanda ba ma yi, jama'a. Shi sa wannan al'amarin gaba ɗaya rikice mana. Muna fahimta ko jama'a? Shi sa gaba ɗaya komai ya rikice mana, kuma kullum aka waye gari al'amura ƙara yin baya suke. To tuna wancan kafin da muka ambata na farko da ke cikin littafin a shari'a game da Yahudu. Yahudawa suna matsayin mutanen Allah a lokacin mai Allah ya ba da labarin cewa ya taimake su ne da suka yi haƙuri. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah ya cika musu al'amarin da suka yi haƙuri. Mun ƙi haƙuri akan komai. Babu da aiki in banda ƙorafi, in banda sharri, in banda ta da zaune tsaye akan shugabanninmu, sawa'u shugabannin addini, shugabannin gwamnati ne, shugabannin ƙasa ne, sarakuna ne, kowanne kowa aka ba shi wani shugabanci, sai mutanen da ke cikin wannan abu sun kawo mashi abin nan tangarɗa akan abin da yake, dole sai ya yi yadda suke so. Shi sa al'amari yake ta ƙara lalace mana jama'a, kuma wallahi ba zai taɓa gyaruwa ba sai mun gyara. Ya kamata mu san wannan. Wannan karatun na Ibn Taymiyyah nan ya dace da zamanin nan sosai da sosai, kusan fiye da kowane zamani. Ga wani littafi da ke so mana ishara kafin lokaci ya kare, Al-Ward al-Maqtuf fi wujub ta'ati wulati amri al-muslimina bil ma'ruf, na Malam Abu Abdurrahman Fauzi Al-Athari, mutumin ƙasar Makka ne, malami ne yana raye har yanzu. Gashi kankanin littafi. Ko ran na yi magana da ɗan uwan Malam Abdullahi Al-Madini wanda yake jami'ar Islamiyya yana karatu, ya ce ya ga su a shaguna ma ana sai su riyal 15 da yawa birjik, in ma muna so da yawa ya ce za a yi mana discount. Dan wannan littafi ya kamata kowa ya karanta shi, domin duk irin waɗannan hadisan da ya tattaro daga littafai kala daban-daban daban-daban ya haɗa su a waje guda, wanda in kai ba malami da bincike ko mai karatu da yawa ba, ba dole ka kai gare su ba. Amma dai ya tattara su, ya yi babuka kwatankwacin irin da Ibn Abi Asim ɗin nan, sai ya ɗauko daga Ibn Abi Asim, daga shari'a ta Ajuri, daga Bukhari, daga wani, ya haɗa su a wuri guda. Ga suna littafi ne juz'i ƙwaya ɗaya kamar shafi 170 da wani abu, 169 zuwa da 70. Allah ya samu dace. Da haka jama'a, ya kamata ne mu shiga taitayin mu kamar yadda muke ta faɗa wa junanmu, mu tsoron Allah, mu bi abin da yake shine shari'a a cikin abin da muke so da wanda muke kyama, kamar yadda muka ji a cikin hadisi, a cikin nishaɗin mu da kasalar. Ba wai sai abin da ya dace da san ranmu kawai shine daidai ba. Abin da ranmu bai goyi baya ba sai mu ce ba daidai ba ne, ko da muna ganin shi daidai ne. Wannan ba haka ake ba jama'a. Abin da duk ranmu ya yi daidai da shi da wanda ranmu bai daidai da shi ba, to shi ne sunna. Haka Albani ya faɗa da ke takhrijin wani hadisi a cikin littafin shi na ainihin silsilar sahiha, cewa sunna fa shine abin da ya dace da shari'a, ba abin da ya dace da abin da Ahlus sunna suke so. Dan kada ka ce kai Ahlus sunna, ba wai sai abin da kake so shine sunna ba, abin da shari'a take so kawai ka bi shine sunna. Ko da kai a karan kankin kanka bai dace da ra'ayin shi kanshi. Manzon Allah an taɓa aiko mai da karatun da bai dace da ra'ayin shi, amma haka yi. Kalla misali kisan auren matar Zaid din ko bai dace da abin da yake so ba a ra'ayinsa, amma haka ya bi domin shine shari'a. To haka ya kamata mu mai da kanmu, mu dinga juyawa duk inda shari'a ta juya ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace. Za mu saurara a sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.